Kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Labarin Zuciya. Shirin Labarin Zuciya shiri ne wanda yake amsa tambayoyinku, ya kuma muku bayani akan abubuwan da suka shige muku duhu na zamantakewan yau da kullum. Kamar yadda masu iya magana kan ce, labarin zuciya a tambaye fuska. Sunana Bilkis Labar, ni zan gabatar muku da wannan shirin a yau, amma ba ni kaɗai bace, ina tare da 'yar uwa kuma abokiyar aiki.
Aisha Salisu Muhammad, wanda za mu kasance a ku a cikin wannan shiri namu na musamman, wato na Labarin Zuciya. Kamar yadda ta faɗa, Labarin Zuciya shiri ne wanda yake ambato ko kuma kuke fayyato mana abubuwa da ke damun ku a cikin zuciyoyinku, wanda za mu fassara muku, mu ba ku shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata ku yi. Kar ku je ko ina, ku tsaya daidai da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga wannan shiri kuma da tattaunawa da za mu yi dangane da abubuwa da suka shafi zuciyanku. Barka da warhaka.
Barka ka dai, Aisha. Yau ina tafe mana da wani maudu'i ne mai ban dariya. Wai wata ce ta turo da cewa wai Turanci, yaren Turanci yana da muhimmanci a soyayya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaki auna mizanin soyayya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaki iya dubawa idan zaki soyayya da wani ko da wata. To a dai da ta turo wannan saƙon a ƙasa ƙasa da mutane suna ta ansa ta, wani ma ya ce shi ma akwai lokacin da ya je yana neman wata yarinya, daga inda ta ce mishi pencil, ya ce ya fasa, ba zai yi ba. Wasu kuma suka ce da fatan dai yana da sana'an yi. Turanci bai da wani mahimmanci in dai yana da sana'a, idan kuma tana da hali mai kyau. Wasu kuma suka ce to idan muka mutu dai da Larabci dai za a mana tambayan kabari, to mu dai ba mu ga amfanin wannan turancin ba. Amma ke bari in tambaye ki Aisha, ke turanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaki auna soyayya kafin ki amince da soyayyan wani?
To dai ina ganin Turanci ba yaren mu ba ne, wanda su kansu wato su Turawan ba sa alfahari da wannan yaren nasu.
Ƙwarai.
Dan da zarar in kika je wasu garuruwa za ki gani garuruwan za ki je da yawa ba su cika amfani da Turanci ba sai in ya zama dole, wanda mu 'yan Najeriya ba sa jin yaren mu.
Ƙwarai.
Shi yasa ya zama musu dole su yi amfani da shi. Amma muka koma za ki gani kamar Ingila su ne aka sani da Turanci, su ne Turawa, sai irin su America su ne masu amfani da Turawa. To amma in kika je kamar garuruwan nan, Turancin shi za ki gani su kansu akwai wani broken English da suke yi wanda ba lallai ba ne asalin Turancin ba ne, su ma kawai yin shi suke yi.
Turanci.
Wasu ma suna da yarukansu daban-daban wanda sun gwammace su yi yaren su, su ba sa ɗaukan su a komai ko kuma su ɗauke shi wani mahimmanci don ka zo ka yi wani Turanci mai daɗi wai ka ce wai ka burge shi ko ka yi wani abu. Sai ka ga shi duk ba burgewa ba ne. Bature, bari in baki wani abu guda ɗaya, da zarar in zai baki aiki ba rubutunki ba ne ko turancin shi shi zai saki aiki. Da zaran ya baki abu kin yi shi kin ƙware akan wannan abun, ya fi son practical, wato abin da zaki yi amfani da shi, hazaƙarki ya fi mishi komai a rayuwar shi.
Hazaƙarki.
Saboda wasu suna cewa hazaƙar ita ce mutum. Da zaran in aka ce wannan turancin ne sai a wuni ana rubutu, ba abin da zai ƙare su, ba abin da zai burge su, kuma babu wato mafita a cikin wa'innan rubutun da ake yi. Ko meeting ne in kika duba, wasu Turawan ba su cika son yawan meetings ɗin nan ba, sai su ga kamar ana ɓata musu lokaci ne. Duk meeting da zai wuce minti 10, 20, 30 an ɓata mishi lokaci. Kin san su suna amfani da lokacin su.
Lokaci.
Sun gwammace duk abin da za su yi sun auna shi da abin da za su samu kuɗi a kan shi. Amma 'yan ƙasa 'yan Najeriya mun ɗauki zafin kai da kuma wani yanayi mun ɗora ma kanmu shine zai zamto kamar shine abin alfaharinmu.
Turanci.
Sun ɗauki wani yaren sun ɗauka shi sun saka shi shine abin alfaharinsu. Kamar Turanci sai ka ce wai dole sai in mace ta iya Turanci ita ce mace ta gari. To ina tabbatar maka in bata zama mace ta gari ba sai ta zama maka bala'i a cikin rayuwarka gabaki ɗaya, ba fata ake ba. Yawancin zaki ga mata akwai yanayi ne yake janyowa har wasu ma ba su iya turancin ba. A abubuwa guda uku zuwa huɗu ne. Illa in kika ga mace bata iya turancin nan ba, ƙila makarantar da ta fara yi ne a kai ta makarantar da ya kamata a kai ta ba ta iya, ko kuma an ɓata mata lokaci daga wannan makarantar a cire ta a sa ta, daga wannan wajen a cire ta a sa ta, ko kuma ana ɗaukan ta a kai ta daga nan gidan a ɗauke ta a kai ta nan gidan, gidan 'yan uwa wanda bata samu karatun da wuri ba. So da lokacin da ta shiga makaranta za ki gani kafin ta samu wannan turancin an wuce ta a baya. Wasu kuma duk da hakan za su dage su koyan, wasu kuma ba za su koya ba. Bari in baki misali kamar Hadiza Gabon. Hadiza Gabon a hirar da ta yi kwanaki ko kuma waccan lokacin da ta yi a abinta, za ki ga Ali Nuhu yana mata tambaya. Lokacin da ta zo nan bata iya ba.
Haka ne.
Yarenta kaɗai ta iya, da ko Hausa bata iya ba.
Bata iya Hausa ba, eh.
Sai yarenta, wato Faransanci. Amma da ke da ta shigo tana son ta shiga Hausa fim, ta dage ta ɗora ma kanta dole ta iya Hausan nan. Ta sa ma kanta sai da ta iya Hausa. Kuma ta sa ma kanta sai ta iya Turanci, kuma ta iya, yanzu ta ƙware har America ta je.
Kin gani sai ma da na ji labarin, da na ji tana Turanci ba aza bata iya ba.
Sai da ta je har America, ta je UK, ta je America, ta je ƙasashe don ta koyi wannan yaren, kuma ya zo mata da sauƙi. Ta ce ba a can ta koya ba saboda yarukan da suke yi ya bambanta da Turancin da take so ta koya. Amma kin ga wannan online ɗin da take shiga da ta yi Turancin, a mata dariya, a zage ta, a ci mata mutunci, amma duk da haka ta dage ta ce sai ta koya.
Za ka ta yi ƙwarai da gaske.
Kuma sai ta zo ta koya ta iya. Ni ina ganin idan mace bata iya Turanci ba, ka sa ta ko kuma ka neman mata wanda zai koya mata. Ina ganin shi ne saboda akwai halayyar macen da idan ta maka wani halayya za ka gani kana son halinta. Ba wannan Turanci, ni ina ganin Turanci ba abin burgewa ba ne. Dan idan kika mutu ba shi za a tashe ki da shi ba.
Sosai.
Idan abu kina da yarenki, abin alfahari ne ma a cikin ƙware ga yarenki da a cikin koyi yaren wasu. Bari in baki misali. Kin ga Inyamurai, ba wani Inyamuri da zai fito miki ya ce ya iya Turanci ƙwararre, babu shi. Idan kika duba akwai ko a ƙasarmu Najeriya za ki gani akwai Yarbawa, akwai Inyamuri, wato wanda ake ce musu Igbo, akwai kuma yare daban-daban, akwai Fulani.
Akwai Fulani.
In kika duba za ki ga Inyamuri bare miki Turanci fluently ba wanda ya iya. Za ki ga duk broken English ne. Wani ma bai iya ko rubutu bai iya ba.
Gaskiya.
Amma in kika je kika ga gidan shi, kika ga kuɗin da yake da shi, ya tabbata cewa shi gwanda ya nemi kuɗi, ya nemi sana'a, ya samu kuɗi, ya fi mishi duk wannan wahalar da zai da tsaya yayi wani Turanci.
Wannan
Ko matar shi bata iya komai ba, shi dai kawai a nemi kuɗi su yi arzikin nan shine magana.
Gaskiya ne.
To in kika kalli Bayarabe za ki gani Yarbawa duk inda suke yaran su suke. Ba sa rena yaran su, kuma duk inda za su shiga yaran su suke. Turancin nan bai dame su ba. Amma in kika ga Bahaushe, Hausa wato da Fulani, mu muke ɗora ma kanmu wahala da tashin hankali a ce sai kin ƙware kin iya Turanci, in baki iya ba ya zama miki abin dariya, har a dinga nuna ki a social media ana miki waɗannan maganganu. Ni ina ganin duk ba burgewa ba ne.
Gaskiya ne.
Burgewa shine ki iya yarenki, ki tabbatar ke 'yar arewa ce, kin iya Hausan nan. Su kansu suna son su iya Hausan sun kasa iyawa. To me yasa ba za mu mayar da Hausan mu ya zamto shine abin alfaharin mu ba? Me yasa ba za mu ɗauka cewa wancan yaren aro shi muka yi? Don yare ne na aro wanda yes, an san cewa makarantu ana amfani da shi ne ba don komai ba don a samu wayewa.
Aro aro.
In za ka je wata ƙasa kana da language ɗin da za ka yi communicating da shi da sauransu, saboda ka fita daga jahilcin da kake.
Ka dai iya magana da shi.
Mun yadda dama in duk abin da aka ce a fito da shi, an ce ka koya, duk inda wato ilimi yake ka je ka koye shi, ka same shi daidai gwargwado in dai za ka iya communicating ne. Akwai honorable members manya wanda ba su iya Turancin ba.
Ƙwarai da gaske.
Akwai shugabanninmu da yawa da ba su iya Turancin ba. In kika gani wani ya miki karatu a stage, an rubuta musu ake a stage ɗin, in suka zo suka hau suna karanta miki, wallahi sai kin ji mamaki. Sai ki gani cewa su ma ba wai ƙwarewa suka yi ba. Shi yasa ki gani wani bidiyo yana yawo a ta yawo a ce wance yayi kaza, yayi mistake kaza, duk a ran yaren nan ne.
Ana mishi dariya.
Eh, duk a ran yaren nan ne. Amma da za mu ba mu kanmu cewa bai zama mana tashin hankali ba in matarka ko yarinyar da kake nema bata iya Turanci ba, abin sauƙi ne. Wane, ina son na ga kina Turanci wanda ya haɗu, wanda duk inda muka je za a gani ana sha'awa. Abu ne tsakanin kai da ita. Ka nema mata ko da ɗan wato mai koyarwa ya dinga zuwa yana koya mata.
Kuma kai da kanka za ka zaunar da ita in ka zo hirar nan.
Ƙwarai da gaske, ku dinga yi kuna fahimtar juna. In ka mata tayi tayi, ka gyara mata, gobe ya zamto ma ka daina mata Hausa. Ku dinga yare a Turancin kana sa mata, kafin ka sani ta gama ƙwarewa ta iya, sai ka ji mamaki kuma sai ka samu ladan da baka taɓa tunani ba.
Da Turancin har ta fahimta.
Amma ka aro yare ya zamto wai shine abin da zai hana ka auri mace, ni ina ganin ba shi ba ne. Abin da zai hana namiji ya auri mace shine ina ganin hali. A duba halinta, halinta mai kyau ne ko mara kyau ne.
Rashin addini.
Tana da ɗabi'a mai ibada ce ko ba mai ibada ba ne. Wannan abin da ta cancanci ta zama matar da zaka zauna da ita.
Zama uwar 'ya'yanka.
Ƙwarai da gaske. Iyayenta sun cancanci su zama iyayenka. Duk wannan abun shine abin da zaka duba wanda ake magana da shi mutum aure.
Ake duba.
Aure yana son ne ka auri mace wanda take da addini. Ana son ka auri mace wanda take da wato kamala, take da mutunci, kamun kai, wanda kuma duk abin da ka gaya mata za ta bi, wanda ba ta da rashin kunya, wanda take da biyayya.
Kamun kai.
Kaga kin gane?
Da fahimta.
Da fahimta. Duk irin wannan abin ita ce mace. Amma macen da za ka gani ita duk abin da ka faɗa za ta mayar maka, za ta maka rashin kunya, za ta tsaya a gabanka ta kana ganin kamar burgewa ne saboda ita ta iya turanci. Wallahi ba burgewa ba ne. Za ki ga nan da nan aure da yawa yana mutuwa ba don komai ba, saboda tashin hankali da sa ma kai abu na wahala shi yake janyo wannan.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin cewa in ni namiji ne, in na ga mace kamila tana da mutunci kuma tana respect, kin ga wannan respect ɗin da nake faɗa yana da mahimmanci a ce mace tana ganin mutuncinka. So wannan ita ce mace wanda duk inda zaka juya da ita saboda mutuncin da take gani za ta iya saukar da kanka ta maka abubuwa da yawa da ya kamata. Amma ka ce dole sai mace wanda ta iya turanci, sai ta iya turancin ma ta zo akan titi tana tsine maka, tana zagin ka, tana gaggaya maka magana. Wannan macen da zaka aura ce ita ce matar da kake so ta zama uwar 'ya'yanka? Akwai maza da yawa da suke taking advantage ɗin nan. Ni ina ganin duk ba abun burgewa ba ne. Abun burgewa shine ka same ta kamila, ka same ta mai addini, ka same ta kuma wanda dai duk abin da ka faɗa a turancin za ta iya mayarwa, kuma ta san me ka faɗa, ba zaginta za ka yi ba.
Ƙwarai da gaske.
In ka gani kana son ta samu fiye da haka na wato karatun, za ka iya koyar da ita makaranta ta samu fahimta fiye da tunaninka.
Ilimi, ƙwarai. To ai kin san kamar yadda kika ce za a mata magana ta fahimta. Wasu wurin mai da wannan turancin sai kiga sun faɗi abin da bai kamata su sa a wurin ba, ko su faɗe shi yadda bai kamata ba. To wani yana ganin ta ya za in fita da wannan har cikin jama'a ya je ya kwafsa min ya faɗi wani magana ko ya yi wani turancin, shi a ganin shi fa daidai yayi, ko kuma shi a ganin shi na iyakacin bakin ƙoƙari na kenan.
To bari in gaya miki, bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ina Honorable Kazaure, shi yana burge ni. Kin san me yasa yake burge ni? Saboda shi bai iya turancin ba kuma ya faɗa ma duniya cewa shi bai iya ba.
Bai iya ba.
Kuma shi in zai yi turancin da mutane al'umman shi za su fahimce shi, ya fi mishi ya tsaya yayi wani dogon turancin da ba wanda zai fahimce ka. Ya san jihar shi ba turancin suka iya ba, amma ya yi iya ƙoƙarin shi yadda zai iya, kuma baya jin kunya duk inda zai tsaya yayi magana yadda zai yi in dai za a fahimci cewa ga abin da yake faɗa shi kenan. Ni ina ganin cewa don matarka ta yi turancin da bai dace ba, you can correct, zaka iya gyara mata. Ka ce mata, "Okay, wane, ga yadda zaki saka kaza," sai ta gyara. Gobe kana mata, in ni ne ma kai zan ce ki ɗan ɗauki jota ki dinga rubuta, in nan gaba idan kin ji wajen da ake sa A ne ki ga yadda za a yi, in za ki yi kaza ga yadda za a yi. Before you know it, ta iya ta wannan.
Haka ne, an iya ƙwarai da gaske.
Ko kuma in tana yi kai ma ka yi irin ma shigen turancinta kuma ka correcting ɗinta ta yadda ma za ta gane ta san lallai ba ta ji ba.
Kuma yanda ba ta ji, mutumin ba zai ji kaman ka wulaƙanta shi ba ko irin ka nuna mishi bai iya ba.
Ai ba a haka a soyayya ma, in dai kana son ta tsakani da Allah kuma kana son ka wayar da ita, bai kamata ma a ce ka mata yadda za ta ji kunya ba. Kana ɗauko yarinya bata san komai ba daga ƙauye ka dawo da ita saboda soyayya ka gyara ta kuma ta zama wayayyiya, kuma ta ma zo ta fi ka ma wayewa.
Kuma ta zama wayayyiya.
To duk ana yin haka.
Ƙwarai da gaske.
So ban ga me abin tashin hankali a wannan yaren fa, aro shi fa muka yi ba yaren mu ba ne ba.
Ba yaren mu ba ne sam.
To har kuwa idan aro wannan yaren muke kuwa ba abun kunya ba ne don wani bai iya ba. Ina ganin cewa duk yadda ka kai kai ma ka koya, ita ma wata rana haka za ta koya, haka wani ma zai koya. In yau ka faɗi ka mutu za a ce maka ne tashi da turanci ko me.
Ina larabcin nan ne.
Ai turancin nan ba za ka yi ba sai dai larabcin nan.
Ƙwarai.
Kuma in an tashi tambayan ka abubuwan da ka yi ba za a tambaye ka batun, za a tambaye ka dai abubuwa, amma batun turancin za a ce maka kaza ne, duk ba shi ba ne. So ni ina ganin ko abun burgewa duniyan nan ko in muka ɗauke ta da sauƙi za mu tafi da sauƙi.
Komai zai tafi da sauƙi insha Allah.
In muka ɗauke shi da zafi za mu ɗauki, za ta gan mu da zafi. Shi yasa ake ga abubuwa na faruwa, wallahi abubuwan da ke faruwa a ƙasar ko kawai juyawa muke yi, kawai cycle ne. Abin da kama 'yar uwarta ko kuma kama ɗan wani haka shi ma za a maka. To kewayen nan shine ka je ka neme ta kana son ta, ka wulaƙanta ta saboda abin da bai taka kara ya karye ba.
Ya karya ba, ƙwarai da gaske.
Aka ce ka yaudari mace dan tana son ka, wallahi babban zalunci ne. Kai baka san naka ba. In kana ganin kaman kana da ƴa ka aurar, kana ganin ba za a maka ba, wallahi tallahi ka ji tsoron wannan ɗinka, zuri'arka, ko kuma wanda ka fi so a cikin 'ya'yanka, ko da namijin ne, sai ka samu jaraba daga shi.
Wani za a yi.
In baka samu an saka mata daga cikin duniya ba, to ka ji tsoron haɗuwa a lahira.
Lahira, ƙwarai da gaske.
Shi yasa mutane da yawa suke ganin cewa sun ci bilis, bari su kawai yi abin da suka ga dama, sun zo sun ce suna son ki, na dawo kuma na ce ba na son ki, ai ni na ci gaba. Nan ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Ba za ka san menene ba sai nan gaba, illa a ci duniya illa a lahira. So duk abin da za ka yi ka tabbatar kana yin shi tsakani da Allah ne, ka tabbatar abin da za ka yi ba don ka cutar da ita ba ne. In kana ganin abin da zai cutar da ita ne, wanda ka zama kanka Ka nuna mata hanyar da za ka gyara ta ba tare da ka cutar da ita ba. Batun turancin nan bai zama abin da zai hana aure ba a yanayin nan.
Sosai bai zama ba gaskiya.
Mutane nawa ne za ki gani sun haɗu, sun iya kwalliyan, sun fito, sun iya komai da komai, amma turancin ba su iya ba. Daidai da turawa ma wataran in kika gani suna ƙwarai da gaske za ki ga sun ci kwalliya, sun iya, gashi nan gwanin sha'awa, amma turancin ba su gama iya shi ba, kuma ba sa ma kansu dariya, ba sa jin kunyan abin da suka faɗa ko kuma wani abu.
Su ma kansu akwai wanda turanci yana gagarar su.
Har ko wanda ya kawo turanci ya zo ya yi shirme, to kai wane ne da ba za ka yi shirmen ba?
Ƙwarai da gaske, wani ya ce su ma kansu wanda suka kawo turancin a lahiran da larabcin za su yi magana.
Haba. Ƙwarai da gaske. To su ba su fahimci, ai su ba sa fahimtar cewa a lahira za su yi larabci, ba san da haka ba.
Eh, ba su san da haka ba, haka ne.
Amma dai tun da su suka kawo, kuma duk da haka ko da kawowansu da iyawansu, su kansu suna yin kuskure, to kai wane ne kai da baka kawo shi ba da ba za ka iya wannan ba?
Gaskiya ne. Kuma kamar yadda kika faɗa, shi turanci mu 'yan Najeriya, balantana da kika faɗa mu Hausa, mun ɗauke shi wani abun burgewa da abun wayewa. Sai kiga akwai wani abu da ya faru da wata da na sani. Ta haɗu da wani saurayi da suna waya suna waya sai ta ji ya kwafsa a turanci bai faɗi daidai ba. Abin nan sai ya yanke mata zuciya, sai ta fara tunani daban-daban. Yanzu idan na fita da shi haka zai yi turancin nan, yanzu idan na kai shi wurin iyayena, idan fa yayi magana a gaban ƙannena dariya fa za su yi mishi kenan, ko su zo ma suna min dariya. Yanzu kaza kaza kaza, haka zan aure shi. Sai nake ce mata idan fa yana da wani hali da kike so, kuma yana da sana'ar da zai riƙe ki, kuma yana da addini nan daidai wanda shine muhimmin abin da ya kamata a duba, ni ban ga wani matsala ba. Amma ina in gaya miki, wannan ƙawar tawa ta zaƙe dantse ita fa tunda fa bai iya wannan turancin da kyau ba. Yana fahimta abin da aka ce mishi, amma kuma mayarwan ne sai ya samu da wani ɗan tangarɗa kaɗan. Kamar da kika faɗa, ba shi ba ne abin da mutane za su ɗauka a matsayin muhimmanci wurin auna soyayya ba. Wasu kuma ya dame su, wasu bai dame su ba. Amma idan fa ka ga kai fa wannan turancin fa sai fa mutum ya iya wannan turancin. Falillahi alhamdu, ka je kai ta nema ne za ka yi ta yi, za ka samu wanda ya iya wannan turancin.
Shi yasa za ki gani aure da yawa ana samun matsala. Za ki gani kin samu namiji wanda ya iya turanci, yana da kyau, ba abin da ya rasa, amma in kika shigo gidan shi za ki ga akwai tashin hankali.
Babu farin ciki.
Illa yana neman mata, illa baya baki ma abin da ya kamata ya baki, illa ma wani abu ma mara kyau yake miki wanda ba za ki iya faɗan shi duniya ta sani ba.
Baya kula da ke.
To me amfanin wannan? Kin gane? Shi yasa mata wasu da suke cewa ai muna son kyakkyawan namiji wanda in muka fita kowa in ya gani ya ce wannan ya haɗu.
Ba za mu ji kunyan fita da shi ba.
Wannan ba shi ba ne. Ki nemi namiji mai tausayi, mai imani, wanda zai ɗauke miki duk wani yanayin ki, mai ƙarfin zuciya, mai zuciyan yi. Don akwai namijin da zai aje ki baya baki abinci.
Yana ma da yi amma ba zai ba da ba.
Akwai namijin da zai yi sai ki shekara ma baki gan shi ba. Na amfanin wannan auren? Babu kwanciyar hankali, ba nutsuwa, ba abinci. To me amfanin auren nan? Ai gwanda na auri wanda ya san ni na san shi, wanda ya fahimce ni na fahimce shi, ko da shi ya kawo muni duniya ni bai dame ni ba.
Gaskiya ne.
Har dai idan yana da zuciyan ɗauke hidima, yana da zuciyan hidima.
Bayarwa da eh.
Kin san aka ce ba kuɗi, kar ka gaya ma mai zuciya biki, ba ka gaya ma mai kuɗi ba. Wani mai kuɗin zaki ga yana da maƙudan kuɗi amma ba zai iya kashe miki sisi na shi ba.
Amma bai bayarwa ƙwarai ƙwarai ne.
Amma wani zuciya gare shi zaki gani. 'Yan Kano in kika duba, abin da ya sa 'yan Kano suke burge ni shine zaki gani su ba su mawa a hakan ba. Sun iya ɗan broken ɗinsu yadda dai za su maka turancin ka fahimce su, shine abin da suka sa a ransu.
Ka fahimta ƙwarai.
Amma in kika gani kasuwanci shine rayuwarsu. To a wannan kasuwancin neman kuɗin nan zaki gani gidajensu haɗaɗɗu, iyalansu suna cikin kwanciyar hankali, ba abin da matarsu za ta rasa ko iyalansu, kuma za su kai su makaranta, yaransu makaranta mai kyau.
Neman kuɗi.
Kuma za ki ga sun yi karatu kuma sun sami ilimin, kuma har su zo su koya ma iyayen, kuma sai ki ga sun zama iyaye wayayyu. Familin ya zama wayayyen family, kamar ba su ba ne suka samu wannan jahilcin abu.
Ƙwarai. Wannan ƙwarai.
To irin wannan menene? Ai ni gwanda na sami irin wannan kwanciyar hankali dan na samu tashin hankali.
Akan ka duba turanci.
In muka koma za ki gani 'yan wato China, 'yan Chinese kenan, suna shigowa ƙasanmu da tarin su, zaki zo ki musu turanci, ba su ma fahimci me kike faɗa ba.
Ba su iya ba. Akwai ƙasashe da dama ma a duniya da ba a turanci a ƙasan.
To ba su ma fahimci me kike faɗa ba, amma sun fi kowa arziki kuma sun fi kowa iya abubuwa da fasaha da sauran abu. Shi yasa zaki gani so tari idan kika je irin waɗannan ƙasashen neman aiki, ɗan Najeriya suka je nan da nan ake ba su aiki. Me yasa? Saboda suna da basira. Su ba wai ki ɗauko fefa ka ta wani rubutun turanci ka tafi in suka ga ma ka fiye rubutun turanci.
To kinga ko a nan aikin in baka iya wannan turancin ba, Ai ba za a duba hazaƙanka na aikin.
To a can kuma idan suka ga ma kin fiye rubutu mai ɗimbin yawa, wallahi sai su gani cewa kai, wannan ba mutumin ɓata musu lokaci kike, ba mutum za su yi aiki da shi ba ne.
Kina ɓata lokaci.
Ka zo kamar in kai mai waya ne, ka kunce min waya ka haɗa min, ko kwamfuta ka kunce ka haɗa ka, shine wanda ya cancanci a bashi aiki a wajen nan. Za ki ga manya-manyan organization, kamfuna a garuruwan nan manya-manya, amma wallahi ba su iya turanci ba. Za ki ga kawai sun kunce abu, sun gyara, sun haɗe miki, kuma sun mai miki da shi, sun miki aiki tsakani da Allah, irin su suke nema. Shi yasa mu da yawa za ki gani organization ko kuma kamfuna muke samun matsala, saboda sai mu ce sai wanda ya iya turanci, sai wanda yake da digiri, sai wanda yake da masters za a bashi.
Da ya iya turanci ƙwarai.
Ba a duba cewa wannan field ɗinka, kamar yanzu mai gyaran kwamfuta, idan field ɗinka mai gyaran kwamfuta ne, akwai makaranta za ka je ka yi iya kai karatu ka samu digiri, masters na kwamfuta, amma aka ce ka ɗauki su ka kunce shi, baka iya kuncewa ba.
Gaskiya ne.
Amma wani idan ka ɗauko shi ka ce kunce, zai haɗa maka, ya kunce maka, ya fassara maka, ya maka kace-kace da shi, kuma ya haɗe maka. Kin ga irin wannan, wanda na ba sa aikin saboda zan ci moriyarsu, dan na ɗauko wanda ya yi turanci zai dinga bani theory. Theory nan ba shi zai gyara min abin nan ba. So a koda wajen aiki da sauransu, in kika duba, ni na fi son wanda zai min gyara, ya haɗe, ya yi wasu abubuwa, ya fi min dan na je na ɗauko wanda bai iya turanci kawai ya zo ya ɓata min.
Wanda ya iya turanci amma bai iya aiki ba.
Dan ɓata aiki ne. Dan zaka zo ne ka ta mun turanci, ka ce in an yi kaza aka bani wani theory, idan aka yi kaza aka yi kaza zai baka kaza. In ka je ka gwada, duk ƙarya ce, ba yin zai yi ba.
To masu kallon mu, kar dai ku sha'afa, shirin Labarin Zuciya kuke kalla daga nan gidan talabijin Farin Wata sha kallo. Yanzu za mu ɗan je mu huta na ɗan takaitaccen lokaci, bari mu je mu dawo.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokacin inda kuke ganin wato Labarin Zuciya aka ce a tambayi fuska, inda muke tattauna batun cewa wasu suna rabuwa da samarinsu akan, ko kuma 'yan mata ko samari su rabu da soyayya akan batun turanci.
Saboda turanci.
Abubuwan da muke tattaunawa kenan.
Ƙwarai da gaske.
To amma shawara da za mu bayar akan wannan yanayi shine ka duba mace wanda take da mutunci, da ta san mutuncinka, ko da a soyayya ne, saboda ko da kun rabu, za ku yi rabuwan mutunci, za ku zama 'yan uwa da abokan arziki. Ba ka je ka nemo wacce ta waye ba. An ce wayewa, akwai wayewan da in ta yi yawa yana zama matsala.
Yana da matsala ƙwarai.
So irin wannan zaka gani cewa ya zamto tashanci. Zaki gansu da yawa sun je ƙasar waje, sun yi karatu, sun yi, sun yi, sun yi. Amma su ne zaki ga su ne suke taɓara, su ne shaye-shaye, su suke zuwa suke ɓata 'ya'yan da an gyara suka samu tarbiyya. So wannan abin da za mu dinga duba kenan. Sai kuma na biyu, ina ganin cewa duk abin da kake so, kowane irin hali yake, zaka iya gyara shi, sai dai in ba wannan son tsakani da Allah ba ne.
Kuma za ka iya yarda da shi a hakan.
Eh, sai dai in ba son tsakani da Allah kake mata ba, amma duk inda ka samu yanayinka a soyayya, zaka juya ta kuma ka gyara ta kamar yadda ita yadda kake so.
Amma fa kin san ana cewa ba akwai wa'inda ba a iya canza su.
Ai, ki bar sha'ani kawai, sai dai in babu abin gyaran ne.
Babu soyayya.
Wallahi sai dai in babu abin gyaran ne. In kika duba, za ki ɗauki 'yar ƙauye, ƙauyen ƙauyen wanda ko wuta bata taɓa gani ba, wutar lantarki. Amma za ka ɗauko ta, ka gyara ta, ka iya mata kwalliya, ka sarrafa ta, kuma ka yi ta maka ma fiye da wacce ta yi karatu.
Haka ne.
To ai gwanda a misali ba ma ɗaukan 'yan aiki ne. 'Yan aikin da za ka ɗauko, daidai da kunna gas ba su iya ba.
Ana ɗauka.
Ba abin da suka iya a harkar zamani.
Zamani.
Amma da zaran ka ɗauko ta, farko me muke cewa? Je ki ki wanka, kayan nan a zubar, kar a shigo mana da shi gida.
Za a ba da sabo.
A je a yi test, a je lafiyar ki ƙalau. Duk wa'innan abubuwan ana yi ko da zaran an yi wa'innan abubuwan, sai ki gani cewa an fara nuna miki yadda ake kunna gas, yadda ake kashewa, yadda ake girkin zamani, yadda ba a girkin zamani, abubuwan da ya kamata da a yi.
Da na'urori yanda ake kunna su.
Kafin ki da ƙanurori kika bata sati ɗaya, sati 2, wallahi tallahi sai tafi ki ƙwarewa. Sai kiga ta zo ta ma miki abin da baki taɓa tunani ba.
Haka ne.
Sai kiga 'yar ƙauyen ce ta zo ta yi kwalliya wanda za ta baki mamaki, sai ki ce anya waccan ce wancan lokacin da kika zo gashi yadda kike, amma yanzu kin waye, kin zama kaza.
Kaman ba ita bace na ɗauko ta lokacin ƙwarai. Haka ne.
To haka kazalika a soyayya, sai dai in baka santa ko kuma akwai wani abin da shine magana dai na gaskiya. Amma duk inda ka ɗauki mutum ko kuma duk yanayin da mutum yake, in kana son ka canza shi, wallahi minti 1, minti 2 ya maka yawa, duk zaka canza shi. Shine ma maganar.
Hakan take masu kallon mu, kun dai ji shawarar da Aisha ta ba da, ni ma zan ɗaura da nawa da dai ta faɗi komi da komi. Turanci ba shine abin da za a auna aukin soyayyar mutum da za ka yi mishi ba, ko kuma shine wani abu da za ka duba na wayewa akan ko zan iya soyayya da wani kaza ko zan iya soyayya da wance kaza. Turanci ba wani abu ba ne da za a ɗauke shi da wani muhimmanci sosai da za a ɗaura shi akai haka da har zai ɓata zamantakewar rayuwa. Kuma masu kallon mu, kamar yadda Aisha dai ta faɗa, idan za a yi aure ko ana so a yi soyayya, za a duba hali ne da addini da kuma kamun kai da kuma dai sauransu. Turanci ba ɗaya yana ɗaya daga cikin abin da za ka lissafa ba ne a cikin waɗannan abubuwan. An ce har da ilimi, amma kuma idan aka ce da ilimi, na ga ana nufin ilimin addini na bokon ma.
A ilimi, kin san kowane ilimi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ilimi ya zo kuma da inda yake ku neme shi, ku nemi ilimi, ku nemi, an yi magana akan ilimi.
Alaihi wasallam.
So ni ina ganin duk ilimin da zaka je ka nema, ka nemi iya ilimin da zaka nema daidai gwargwado. Wanda idan kana da hali amma addini ya zama maka dole, ya zama maka tilas ka koye shi.
Ka karance shi.
Amma abubuwan zamani halal ne ka yi duk abin da zamani ya zo an ce ka duba ka yi shi ba don komai ba, don ka tafi da zamani. Amma bai zama maka abin da zai zamto cece kuce ba har ya ɓata maka rayuwarka, ya ɓata maka yanayinka, ya ɓata maka zamantakewanka.
Ƙwarai da gaske.
Ina ganin ba abin yi ba ne. Zamani ya zo da turanci, to yes, an ce zamani ya zo da turanci, ka yi iya gwargwadon ka yadda zaka iya ɗauka, ba sai ka ɗauke shi ba.
Ba sai ka ɗauke shi da yawa ba, kai a dole sai ka burge.
Ya za ka yi ma ka ce wai turanci yana ɗaya da abin da za ka zaɓi matar da za ta aura ka aura? Ai a lissafin matar da za ka aura ba ambato wato wannan turancin ba.
Ba a lissafo da turanci ba. Ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da fatan kun ilmantu kun nishaɗantu da wannan shirin namu na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambaye fuska. A madadin gidan talabijin ɗin Farin Wata, ni Bilkis Labaran da ‘yar uwa abokiyar aiki
Aisha Salisu Muhammad.
nake ce muku sai wani makon idan Allah ya kai mu.